Gari. A garin nan ina tabbatar maka wallahi akwai yaran za su yi helicopter kuma za su tashe shi sama. Ban sani ba dai mutum zai hau shi ko bai zai hau shi ba, Allahu alam. Amma Allah sai sun tashe shi. Ba dai jirgi ya tashi ya ƙara ba, yiwu a tashe shi a sauko da shi, wallahi za su yi shi. Musamman musulmi da yake da imani. Shikenan, bari ku ga aiki da basira a karmakalla. Bari ku ga aiki da basira. Shi wayo ko arne Allah yana ba shi wayo. Arne sai ga Allah ba shi wayo. Kawai shikenan ya ce mu haɗu a can. Thumma akhadha rumhahu, ya ɗauki mashinsa, wa khafada aliyahu. Da ya zo ɗaukan mashin, dubai basira, maimakon zai fita ya ɗaga shi yanda ake riƙe mashi, sai wata dabara, sai ya juya tsinin mashin a ƙasa kawai yana cakawa yana wucewa. Wani sai ce sanda ne, saboda in ka ɗauki mashi ka ɗaga shi sama to ka fita yaƙi kenan, ka fita neman abokin gaba kenan. To dan ya nuna musu shi fa ba inda ya je, wataƙila kawai ɗan sanda ne yake amfani da shi kawai. Sai shi ne ya sanya kan mashin yana kallon ƙasa. Ka ji malam, ya khuttu bihi al-arda hatta rakiba farasahu, ya hau dokinsa ya je akama ɗin kenan. Falamma qaruba minhum, malam Allah da ikonsa, ashe labarin da wancan mutumin ya bayar gaskiya ne, manzon Allah ne da shi da mutanensa a wannan ƙauyen. Wani fat ya hango su, ya ga duhunsu, da ya bi su da shi ne zai samu. To amma bari ku kulawar Allah, Suraka ya samu dace, ya haɗu da annabin da Abubakar da abokanin tafiya. Ya zunguri dokin nan malam, tafiya yake, tafiya yake, tafiya yake, tafiya yake, wallahi sai da ya cin musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana zuwa kusa da su sai ya samu ma sun tsaya suna sallah da daddare. Abin da ya fara ji kira'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam yana qiyamul laili malam, la ilaha illallah. Kaji yadda ake malam, in ana cikin tashin hankali Allah ake kamawa, ba wani ake kamawa ba, sallah. Ka duba ana cikin tsoro, ana cikin firgici, amma annabi ya alwala ya malam a daji ya tsaya yana qiyamul laili yana sallah, saboda gaba ɗaya rayuwar musulmi tana ƙarƙashin kulawar Allah ne. Malam Suraka yana zuwa abin da ya ci karo da shi kawai sai ya ji kira'a tana dukansa kawai. Tawa ta annabi Muhammadu. Abubakar shi kuma ya tsaya, annabi yana sallah shi kuma yana gadi. Abubakar sai ya ji motsi yana waiwayawa. Shi dai annabi baya waiwaye dama a tafiyarsa, daman an ce huwa la yaltafit, tafiya yake. Ko a cikin tafiyar hijiran ma ko sau ɗaya bai waiwaya ba, saboda tsabar garanti. Ko baka ji ba ne? Garanti. Rana ɗaya waiwaya wai ana bin su komai, wallahi baya waiwayawa. Sai dai Abubakar ya waiwaya. Kawai sai Abubakar ya ce, tunda shi yana waiwayawa, wa Abubakar yuksiru liltifata, ka gani? Abubakar shi ke yawan waiwaye, annabi shi baya waiwaye. Faqala Abubakar ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, an samu matsala. Hadha Suraqa qad rahaqana, ga Suraqa fa ya cin mana ya manzan Allah, an haɗu da mu, zance ya ƙare. Hadha Suraqa qad rahaqana. Annabi ce Suraqa, ashe sun san shi, makiri ne, bai da kyau. Annabi ya ce to kwantar da hankalinka. Take karatu da mu yake, sai daga hannu, ya daga hannu ya roki Allah, ya Rabbi ya Allah, ka kafar da mutumin nan a inda yake, kar ya matsa. Wai ba gane ba? Duba garanti fa, duba yaƙini fa nake ga muku, yaƙini. Ya Rabbi ya Allah, wannan mutumin da yake neman mu ka nitsar da shi a gurin, ka kafar da shi, kar ya ƙara matsowa gaba, ya bar mu mu tafi. Allahu akbar. Fasakhat yada farasihi fil ardi. Annabi yana gama addu'an nan, wallahi malam kafofin dokin Suraka malam sai yanda ka san sun shiga cikin tabo kawai, tso kawai sai suka fada. Yanda ka san wato rami ifada a tsandaurin ƙasa fa, wallahi sai suka nutse malam. Na'am, ba dokin zai hawa ya iso su ba, to dokin ya nutse.
Sun shiga ƙasa. Suraka da yake yana da hankali, take bai yi wani jayayya ba, ya sallama. Ya ce kada alimtu anna alladhi asabani bi du'aikuma. Wannan abin da ya faru a wannan tsandaurin guri, ba ruwa ba, ba damana ba, ba komai ba, kafafuwan doki na su shiga ƙasa su nutse. To wallahi wannan abin da ya same ni addu'ar ku ne da kai Abubakar da Annabi. Abin da za a yi, fadu'ullah li, ni ma ku yi mun addu'a. To ka nemi sulhu kawai. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tutama harshe Allah ya yafe mana. Insha Allah wani sati za mu daɗa bugawa mu ga ya aka yi. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. Akwai tambayoyi kamar haka. Wannan ba Allah yake cewa a gidansu akwai abinci wadatacce zai kai su sama da wata guda. Mace ce ko? Ok, mace kamar matan aure da take da abinci a gidansu wadatacce na mai gidanta fiye da wata guda ko makamancin haka, amma kuma maƙotansu suna da yara kullum kwana suke yi da yunwa, ba su da abinci. Ta ce za ka iya ɗiba a ɓoye in an hana ka ɗiba ka kai musu, ka fitar da su daga wannan hali da ake ciki? To na farko dai hakkin ka taimakawa wanda yake marashi, hakkin ka taimaka wanda yake marashi wato ya danganta ga kai ɗin da za ka ba da taimakon, kana da ikon ka yi, da naka ne kake da ikon ka ba da taimako ga wani ba da na wani ba. Na biyu, na farko kenan. Kenan yanzu wannan mata kayan abincin nan ba naki ba ne, na waye? Na mai gidanki ne. Kuma shari'a ta baka dama ne ko ta baki dama ki yi tasarrufi da kayan da yake naki ne, mallakar ki ba mallakar wani ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kullum idan mutum zai yi wani abu to ya rinka kula da yanayi da gudun kada kuma ya jefa kansa cikin wata mushkila da bai sani ba. Yanzu misali, ta faɗa cewa mai gidanta ya hana ta ɗiban abincin, don a cikin takardar ta ce in an hana ta za ta iya ɗiba a ɓoye. To tsautsayi ya saka wata rana kin ɗiba da kyakkyawan niyya za ki kai wa mabukata, sai ya kama ki. Me zai ce? Ɓarauniya ne. Watakila wannan ya sanadin mutuwar aurenki ko wani abu makamancin wannan. To a wannan gabar farko ta fatawar dole ne ki kula ko dole ne ka kula da haka. Kamar misalin wani ne ya bugo min waya yana tambaya, ya ce mai gidansu yana da wadata, cikakkiyar wadata, amma wallahi baya sadaka. Ya ce shi kuma yana kula masa da shagonsa, ya halatta ya ɗauki kuɗinsa ya yi mai sadaka? Ma'ana idan an zo tun da mai gidan baya yi, shi bari ya ɗebi kuɗi mai gidan bai sani ba ya yi sadaka, saboda baya so ya ga mai gidansa baya sadaka. Na ce a'a, tun da dama abu ne na neman lada, ba na sata ba ne, ai ba harkar sata ba ne ba. Tun da bai yi ba shine Allah bai rubuta mai rabo ya yi ba. Kai Allah bai ɗora maka ka ɗebi kuɗinsa kai mai sadakan dole da shi ba. To za mu dawo kan mata. To amma ita kuma mata Allah ya bata wata dama, annabi ya bata wata dama. In matar aure ne, idan matar aure ce a gidan mijinta, to ba laifi in ta ɗauki wani abu na dukiyar mijinta na abinci ta yi kyauta da shi, ta yi sadaka da shi bil ma'arufi, ko da bai sani ba. Wannan tana da wannan dama, ko ta ɗauka ta yi amfani da shi ma iyalansu, ko ta ɗauka ta bayar da shi sadaka. Yau daman sadaka in dai sadaka ce, in a zaman aure ne, ai ba a ce dole mata kowace sadaka da za ta yi da abincin gida ko wannan sai ta nemi izinin mai gida ba. Amma da yawa ai suna ba wa almajirai abinci, ka sani? Wataƙila ma sai ga tana ba wani almajiri ma yana mata aiki ba ka sani ba.
Wataƙila ma tana tura wani gida tana kai musu abinci ma baka sani ba. To a babi na shari'a, idan abin ba zai cutar da mai gidan ba, in mace ta ɗauki wani abu a cikin abincin mai gidanta, in bai zai cutar da shi ba, ta ɗauka ta bayar, tana da lada, mai gidan shi ma yana da lada, kai har 'ya'yan gidan ma suna da lada. To yanzu a nan gurin, na'am, ko da bai sani ba, ko da bai sani ba, abin da bai kai ya kawo ba, ba abu mai ƙarfi ba. To amma nan gurin abin da za mu samu matsala a wannan fatawar shine ta ce ya hana. To tunda ya hana ya ce kar a ɗiba, to kar ki ɗiba, sai ki bari kar ki taɓa masa. Allah ya ƙara miki tausayi, Allah ya ƙara miki jin ƙai, kuma su waɗannan Allah ya kuɓutar da su. To akwai wata dabara kuma, za ta iya ƙara sanwar abincin, ma'ana ba ta ɗebi abincin ba ɗanye, amma za ta iya yin abincin da yawa. Kaga ya shiga layin ba da sadaka da taimako da mata tana da ‘yanci ta yi sadakar abinci dafaffe. To in ta ƙara yawan abincin sai ta ware musu wani ɗan kwano haka tana ɗauka tana kaiwa. Insha Allahu duk rashin imaninsa ina ga bai kamata ya yi mata faɗa ba dan ya ga tana cire abinci tana ba wa wasu mabukata. To ta ba su dafaffe, wannan yana da kyau. Ba sai kin wadatar da gidan kowa ya ci ba, ko da kwano ɗaya ne aka bayar, plate ɗaya, yara biyu uku suka ci, an rage musu wahala. Malam, kaga mata masu tunani kenan. Wasu matan fa a yanzu su kuma su suke hana a ba da taimakon. Wallahi malam, wata matar ita za ta hana ka kai aikin alherin. In ka auro shaidaniya, ba abin da ba za ta saka kai ba. Kuma wannan kaga yana nuna mana ba a kula da hakkin makotaka. Mutum ya zo ya zauna yana ci yana sha yana ƙoshi yana cikin wadata, amma maƙocinsa yana cikin yunwa, ya nema ya rasa. Kuskure ne. Duk wanda ya san maƙocinsa yana kwana da yunwa, baya ci baya sha, shi kuma yana kwana yana ci yana sha, to wallahi ya jira ga motsa da Allah. Amma in baka sani ba, wannan kuma wani abu ne daban. Allah ganar da mu. Wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, wani lokaci ne yafi dacewa da a yi sallan nafila bayan sallar la'asar kafin magariba? Ba a yin nafila bayan magariba. Bayan la'asar, ok, bayan la'asar ko zuwa magariba, afwan. Ba a yin sallan nafila bayan sallar la'asar, annabi ne ya hana. Sai dai in ta larura ka shiga masallaci za ka zauna kai wani abu ko za ku yi wani mitin, to wannan za ka yi shi ma kuma banda dab da lokacin da rana take faɗuwa. Annabi ya hana yin nafila sallallahu alaihi bayan la'asar da bayan asubahi. Na biyu ya ce wani adadi ne ya kamata mahaddacin alkur'ani mai ƙoƙarin haddace alkur'ani ya rinƙa yi don haddasa tafi zama? Wannan ya danganta ga mutum, ba wani adadi da za a ce, ya danganta ga mutum. Wani yanzu shafi ɗaya in ya maimaita shi sau 20 ya haddace, wani sau 10 ma ya haddace, wani ma wallahi sau 5 ya gama haddacewa, wani kuma gaskiya sai ya yi wajen 50 ma bai gama zama ba. Ya ta miƙawa ana riƙe masa a ce da saura dai. To kaga ba za a iya ce da kai adadi ba. Shi maganin Ƙur'ani a karanta shi ya zauna, a yi ta niƙa shi kawai. Ko da ya zauna a bakinka kawai ka gaya wa zuciyarka bai zauna ba, ka ta yi ta yanda bakin ma ba wai ƙwaƙwalwa ba, bakin kawai ya iya. Ka san hadda kala biyu ne, akwai ta baki akwai ta ƙwaƙwalwa. Ta ƙwaƙwalwa ita ake fara yi, in ta yi laushi gaba ɗaya to bakin ma ya saba. Yanzu kamar misalin Fatiha, ba ka da buƙatar sai ka wai ƙwaƙwalwarka sai ta gaya ma ya Fatiha. Kana fara alhamdulillah, bakinka kawai ya haddace, kawai bakin zai ta karantawa kawai. Haka ne maganar da ka saba kana faɗanta, da ka zo kanta put za ka faɗi ta. To wannan haddar baki kenan. To in ka yi ta ƙwaƙwalwa ta zauna, to ta baki ma ta zauna. To bayan ta baki kuma akwai ta tunani. Shi kuma tunani kamar ya shafin kawai za ka rinka ganowa. Idan ka zo kana karantawa kawai shafin basira kawai tana karanto ma, ai ga aya, ai kana tsayawa ma ƙala ne kaza, ai kana sauka wannan kaza ne kaza, ai akwai wannan tsabar karantawa ne. Kai akwai wanda ma kwakwalwarsa malam lambobin ayan take riƙe masa ko da a tsakiyar sura ne. Duk yawan karatun Qur'anin da ka yawaita, to akwai wani amfani da yake samar maka a kwakwalwarka da kake daɗa riƙe shi. Akwai wanda wallahi malam bai da matsala. Yanzu wani mutum kwanan ne yake gaya min, ya ce matarsa ce Ya ce shi ya haƙura, ya san tafi shi hadda. Ya ce wallahi ya sha gwada ta da daddare, sai ya tashe ta, ya tashe ta, yana da ƙur'ani a hannun, sai ya tashe ta a bacci, sai ce da Allah wance aya kaza kam a ina take? Kawai sai ta ci gaba daga bacci fa, sai ta ci gaba ta ce sura kaza ne, ai aya ta kaza ne. Matarsa ce. Ya ce amma in ta min laifi in na rinka ragargaje ta. Wallahi haka muke malam, ba mu da kirki, halin mu bai da kyau. Ga kaya mai tsada a hannunka amma baka kimanta shi ba. Suna nan, wannan mata aure ne, kuma suna nan yara ƙanana suna da wannan kwakwalwar. To so dan uwana, ka yi da gaske kawai, ka ta maimaitawa, kar ka ce wai sai ka yi kaza za ka daina. Shi ƙur'ani so ake a mutu ana buga shi. Nan bawan Allah yake cewa malam, na samu kuɗi sun kai na zakka da zan fitar musu zakka, amma yau shekara 3 an riƙe mun su, an ƙi a bani. To yanzu ya ce shi bai cire masa zakka ba. To shine sai ya ce yanzu malam aka dawo min da kuɗin nan sai na cire musu? Ai ƙwarai ku da gaske, ba naka ba ne a wannan shekara ukun, ai mallakanka ne. Dama me sharaɗin zakka? A samu full ownership, milkan kamilan kenan. Sannan an yahula alaihi alhaulu, shekara ta juyo kan kuɗin. Sannan ba kuma bulugun nisab, su kai nisabi. Duk wannan sharuɗan ba akwai su. Full ownership, mallaka ne naka, sun kai shekara, sannan sun kai nisabi, yawan su ya kai, shikenan zakka tana kanka. Wani ya riƙe ya ƙi ya baka, ai naka ne ko wannan miliyan 100 ai naka ne, kwangila kai, ai za ta dawo. Kai ma yanzu kana cewa in sun dawo, da haka sai ka rubuta a wannan shekarar zakkarka na wannan kuɗi kaza ne, shekara kaza zakkarka na wannan kuɗi kaza ne. Suna zuwa sai ka cire sai ka bayar. Idan baka bayar ba kuma Allah yana cire albarka ne a ciki. Duk kuɗin da ba a cire musu zakka, Allah yana zare albarkar da ke cikin. Haka ya kamata a kiyaye. Wannan yake cewa yana tambaya wai an yi alkawari, afwan ba alkawari ba, an yi haɗarin mota, a'a ba haɗari ba, an yi aljanu, aljanu ne suka taso wa wasu mata, ko mace ce aljani ya taso mata, kuma wannan mata ba muharramar ka bace ba, ciwon aljanu da iskoki. To ita wannan mata tana rugawa da gudu, sai ta kwashe ta ɗiba da gudu, ana tare a tare a tare a tare a tare. To wai malam mutum zai iya binta ya kamo ta ya riƙe ta ko ya ƙyale ta? Kamo kai sosai ma, sosai ma. A lokacin ba ka da bambanci da likitan da yake kwantar da ita ya yi mata tiyata. Kaga ai ba matarsa ba ne, ai ba muharramarsa ba ne, ai kaga larura ce. Da haka ka riƙe ta gamau tamau ta riƙu. Ko an koro ta ɓarauniya ne watakila, ko ta yar ta'adda ce, kar ka ce ai mace ce bari mu ƙyale ta, riƙe ta, ka riƙe ta. Wannan ba laifi kai ba, tunda akwai babi na larura. Akwai abin da ma ba larura ba ne dai ana ta yi, sai dai haƙuri. Allah ya yafe mana. Wani yana ban labari yana gaya mun cewa wato dangane da lalacewar da muke ciki malam, magana ba ta da daɗi. Ya ce malam akwai aikin da ake yi wa mata, ya faɗi sunansa da turanci ba zan iya riƙewa ba. Wani abu ne in ya samu mace zuwa ake a kwantar da ita malam, a buɗe al'aurarta, a buɗe al'aurar fa, ainihin al'aurar mace, a buɗe a sa hannu ko ina da ko ina, a yi cikin a dudduba a hahaska, ko da rana ne sai an saka wata fitila mai haske, kai in ma ba ta ba sai mutum ya ƙara da waya. Ya ce malam in ka ga yadda ake yi da mace ba daɗin gani. Ya ce ƙafarta ce za a sa a haka a buɗe ta nan, a kama wannan a buɗe a bace ta haka. Kuma ya ce wallahi malam a garin nan maza ke yin wannan aiki, maza.
Practical malam, sai an yi a kanta in ba ta da lafiya.
Wallahi al'azim malam. Kuma matan suke ba da kansu su je a musu ba yanda za su yi. Kunninki mai 'ya'yanku mata, kun ƙi ku tura su su yi karatun likitanci, kuna gadar mana ɓacin rai da damuwa. Scanning ɗin nan da kake gani, scanning, akwai scanning ɗin da gabansu ake wa scanning, akwai scanning ɗin da cibiyarsu, ƙarƙashin cibiyarsu ake. Duba haihuwa, har yanzu mun sha faɗa muna maimaita, maza ke karɓan haihuwa da yawa a wurare. Akwai wani larura da ke samun mata in suna ta zubar da jini haka ba su haihu ba, kwaikwayen haihuwansu baya wannan. Akwai wani aiki da ake musu, ba riƙe sunansa ba ne, zan binciko shi, zan kawo shi, za mu yi bayani. Maza ke yi kuma a garin nan. Kaga asibitocin nan, kaga abin da ake, Allah kaɗai ya baro kansa ne. Duk wanda ya tura matarsa ta je asibiti za a yi mata wani aiki da ya shafi al'aurata, to sai dai ya haƙura kare je kawai. Kuma su kaɗai matan nan suka san tasku da baƙin cikin da suke gani. Kuma ba ma wai namiji ba, wallahi azimu galiban wani lokacin arna ke yi. Malam, akwai inda asibitocin na arna ne, su kaɗai ne kuma suke yi. Yanzu ka duba yanzu duk garin nan, duk dukiya, duk arzikin garin nan, duk masu kuɗin da muke da shi a garin nan, babu wurin da kake da garanti za ka kai matarka ‘yar uwarta mace ta mata scanning. To bari in gaya muku, akwai shi kuma scanning ɗin da ake yi wa mamansu ake, nononsu ake wa maman mace. Akwai larurorin da suke samu, shi ma na san sunan ciwon ba riƙe shi ba ne ba, mamansu kawai ake wa. Ka san yana nan a asibito a nan private asibitoci da waye, ka san suwa suke yi? Yara ne matasa maza, wani gurin ma arna ne. Mace dole ta je ta kwanta ta cire mamanta gaba ɗaya, idan budurwa ce, in sabuwar aure ne, in wace ce, in mahaifiyar wani ne, in mami. Wallahi azimu malam, namiji ne zai kama ya daddanna ya mammatsa duk abin da ya ga dama ya yi da shi, da sunan yana mata magani. Kuma duk muna zaune wai a matsayin wai larura. Ga 'yan mata na mun bar su, sai ba za ka san akwai 'yan mata a garin nan ba sai ana biki, sai ka ga guda 300 a titin nan, kowa da jaka ta munafurci a rataye, raƙaƙe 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 suna tafiya. Ga abin da za su yi mana. Ya kamata mu yi zuciya wallahi. Yanzu duk Kano, duk Kano a ce ba inda za ka kai matarka mace ta yi mata scanning. Duk Kano ba wani guri da za a yi, za a je a yi mata kaza mata zalla. Nawa injin scanning ɗin yake? Dame dame ake scanning ɗin? Gida nawa ne za a kama shi haya? Ga yara nan sun yi abin nan, aje a nemo su, ka ɗauko injin ka zo ka kafa shi, ka ce wannan na mata ne kaɗan. Wallahi duk da na samu kuɗi sai na buɗe gurin scanning ɗin na mata. Ko ma addu'a Allah bani kuɗi. Ko biyo addu'a mana. Wallahi akwai ciwo, wallahi akwai ciwo, akwai ciwo. Malam, ka san wasu matan in an zo musu ya suke yi? Wallahi malam, bakin kyalle suke ɗauka kawai sai su sa a fuskar sa haka kawai, ta miƙa hannu ta bari. Ko ina sai sun taɓa. Sai mu zo masallaci muna mu ustazai ne, muna takabbara, ga aikin da za mu yi nan. Ina masu kuɗin mu? Ina yan bokon mu? Ina masu aikin gwamnatin mu? Ina masu zuciya a cikin mu? Kuma bari in gaya muku wani abu guda. Ku bincika yawa-yawan manya-manyan asibitoci na private da ba na gwamnati ba a ƙasan nan a arewa, wallahi duk yawanci ba namu ba ne. Ku bincika. In ka ga wani babban asibiti da ake ribibi a kansa, ana kaza ana kaza, to wallahi da ka bincika ka ga na suwaye, ba namu ba ne, nasu ne. Mu inda muka kwarewa, in ka je wani GRA ka ga wani rafkeken gida da karnuka a ƙofar gidan da manya-manyan wutace da wace, ka ce alhaji wani ne, dan cikin birni ne ya dawo nan. In ka ga mota mai numfashi tana wucewa a garin nan, babba mai ɗaukar hankali, tinted glass, sai a ce ai su alhaji wani kenan. Ai nan muka fi kwarewa, amma ba wai mu gina wani abin da zai gina al'umma ba. Ina da bayanai akan wannan, zan yi shi nan gaba kaɗan, sai na gama tara kayan aiki tukuna. Dan Allah samari da kuke gabana matasa, ku yi kishi dan Allah, ku yi kishi, ku yi kishi. Kaga harkar likitancin nan, Kaga harkar likitanci, inda za ku zauna da likita ku yi hira da shi ya gaya muku, wallahi likitocin musulmi sun ce kawaici ne su ko kuma ba sa gaya malamai ne. Wallahi wani abu suna gaya muku sai kai mamaki, yanzu kuna kallo ana wannan abu, to ya za su yi? Yaya za su yi? Babu. Kuma mu yanzu an wayi gari likitancin ma in ba sa'a ba mu kan nan sai ya gagare mu. Saboda me? An gina yaranmu akan satar ansa jarrabawa. Yara yanzu ba sa yin karatun jarrabawar WAEC ko NECO, an tashe su aka kawai a bada jarrabawa a ci. To shi kuma karatun likitanci ba ƙarya a ciki, dole sai an karanta. To za a wayi gari yaranmu ba su isa su shiga jami'a su karanta likitoci ba. Don haka nan da wasu shekaru, na rantse muku da Allah, shekara 10, 20, 30, sai mun wayi gari wallahi wannan yaran masu sata jarabawa ba za su taɓa zama likitoci ba. Formula ce, shiri ne ai, shiri ne. Ba muna ganin dai ana ci ba, ana ci, ana ci, ana ci, ana ci, ko ana ci, amma wani yaro ne zai je ya kare wannan? Wani malami lecturer shekaran jiya yake gaya ya ce a makarantarsu, ba sai na faɗi sunan makaranta ba, cikin manyan manyan makarantun garin nan, ya ce wallahi malam, duk shekara sai mun zubar da yara sun fi 200, 300. Kuma haka Allah ya alkawarin zai kare da'awarsa da sunnarsa. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aqidar musulunci ta ƙwarai tana ƙarƙashin kulawan Allah. Don haka duk abin da za a iya shirya mata na a tsayar da ita ko a bata matsala ko a jefa masu yin ta cikin matsala, Allah yana tare da ita. Kawai abin da ake da buƙata, musulmi su tsaya akan gaskiya, su faɗi gaskiya, su yi mu'amala da gaskiya, su jira taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Tayyib. Lokacin da manzo Allah ya fita daga gidan shi, ina ya tafi? Gidan Abubakar ya tafi. Wannan yana nuna mana falala Da matsayi na Sayyidina Abubakar Siddiq ya ce sun mamada wa Abubakar ila ghari Saur. Ya ɗauki Abubakar suka wuce, ba su tsaya ko ina ba sai wani kogo da ake ce shi ghar Saur. Wa dakhalahu, suka shiga. Qurayshawa da suka samu labarin Annabi ya fita, ba su ƙyale su ba, sai suka ce a bi shi a hanya a kama shi. Za ku ji abin da ya faru. Har kuɗi suka sama, ƙudan kuɗi, cewa duk wanda ya kamo Muhammadu ko a rai ko a mace yana da kuɗi mai tarin yawa. To da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu'ayyadun ne, abin ƙarfafawa ne daga Allah, sai wani tunani ya ce hanyar nan da zai bi, makircin abokanan gaban nan, kafiran nan, ba a da aminci da su, bari ya nemi wani ƙwararre wanda isan hanya. Ƙwarewar tasa ta daban ne ta sanin hanyar shi wannan mutumin, amma ba lalle ya yi kyauta ba, tunda addinin ba ɗaya ba ne. Masanin hanya ne, ya kai mahiru akan hanya, mahiru ne bi ɗariƙi ya rab. Wa huwa ala dini qaumihi. Malam ya ce amma fa yana kan addinin mutanensa. To a nan nake so ku riƙe, ba laifi mutum musulmi ya ɗauki wanda ba musulmi ba ya masa wani aiki da yake da buƙata ya masa. An gane? Ba laifi mutum musulmi ya nemi taimakon kafiri a cikin wani abu nasa na da'awa in ba wanda zai masa sai wannan kafirin. Ba laifi ba ne mutum musulmi ya ɗauki wanda ba musulmi ba ya masa wani aiki ya biya shi kuɗi.
Tun da yau ga manzon Allah sallallahu alaihi da kansa alaihi salatu wassalam, hijira zai yi, aikin Allah zai je yayi, amma ya nemi taimakon wanda ba musulmi ba, ya nuna masa hanya kuma ya biya shi. Ashe ka ɗauki wanda ba musulmi ba mai maka wani aiki ka biya shi ba laifi ba ne, musamman a sana'ar da yake shi ya ƙware a kanta, babu wani wanda ya ƙware in ba shi ba. Alal larura ce bayan da za ka yi, amma in akwai musulmi to ka ɗauki ɗan uwanka musulmi da ba zai cuce ka ba. Yawwa, shi ma wannan idan aka samu ga kafiri ya iya, ga musulmi ya iya, amma shi musulmin maha'inci ne, maciyin amana ne, wancan kuma arnan ya iya aikin kuma yana cika alkawari, to ka rabu da musulmin ka ba arnan ya maka aikinka. Dan ba inda shari'a ta ce ka je ka kai kanka ɗan uwanka ya cuce ka. Kamar yadda yanzu da yawa abubuwa da suke faruwa kuna gani cikin mu'amaloli ne yau, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kana so ka taimaki ɗan uwanka musulmi ko ya taimaka maka, ka masa hanya ya samu alheri, amma ba shi da amana. Musulmi ne zaka ba shi amanar aiki na gida, wala Allah baka nan harka ce ta miliyoyin kuɗi, ya siyo fenti, ya siyo electric fittings, ya siyo ƙasa, ya siyo wane ne, ya sallami ma'aikata, ya yi mai shi a wajensa duk abin da zai sai ya zari nasa, sai ya cuce ka, kuma shi yana ganin gogewa ne, ƙwarewa ne ya cuce ka ɗin. Ya iya ba da lissafin ƙarya, ya iya ɗora zero, ya iya tauyewa, ya iya kaza, duka musulmi sun iya. Amma abin mamaki za ka samu wani arne kuma arne ne, amma yana da gaskiya. Gashi ba musulmi ba ne, amma ka gwada shi, ka gwada shi, ka gwada shi, yana da gaskiya. Shi kan arnancin nasa ya sa yana yin gaskiya. To ya za ka yi ka je ka ɗauki dukiyarka da amanarka, ka je ka ɗauki ka ba wa ɗan uwanka ya cuce ka, ka daɗa ƙara masa sababin azaba, ba gwanda ka ba wancan arnan ba? Wannan shine adalci, wannan shine gaskiya. Akwai matsaloli da yawa, akwai matsaloli da yawa. Yanzu wani za ga yana aiki a ofishinsa, tabbas ana zarginsa, ana masa faɗa, ya sa arne a kusa da shi ko ya sa kaza, muna faɗa duka, ana suka, ka duba ma arne ne a kusa da shi, ka duba ma kaza da sauransu. To amma ya gwada musulmi, ya gwada musulmi da shi ake haɗa baki a cuce shi. Shi kuma ya gwada wannan arnen kuma ya ga ya riƙe mai amana, ya riƙe mai gaskiya, duk da cewa arne ne. To ya za ka ɗauko wanda zai cuce ka, baka da aminci da shi, duk da addinin ku ɗaya, ka ba shi dama a haɗa baki da shi ya cuce ka? Sai ya ɗauko wani wanda ba wanda ya san shi, bai mu'amala da kowa, da haka da shi suke mu'amala akan wani wuri da yake ganin zai iya riƙe masa gaskiya. Musulmi mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu don mu ci gaba da amfanuwa da me da 'yan uwan musulmi. Yanzu akwai wani aiki specifically aiki ne ko na gida ko a kasuwa ko a wata ma'aikata ko aikin gini ko aikin wani abu ne da ya shafi building da sauransu. Sai ka ga kana buƙatar ƙwararre akan wannan abu wanda ya iya. Ga musulmin amma ba su da gaskiya. Musulmi ne za ka ɗauko shi ka ba shi aiki ya yi maka kaza, injiniya ne ko magini ne, aikinka yana buƙatar siminti buhu 200, sai rubuta maka 450. Kuma ka kira wanda ba musulmi ba ka ce baka estimate aikin nan a bashi siminti ya ji sosai, aiki ya kyau, shi kuma ya baka quotation na buhun siminti 200. Wancan kuma ɗan uwanka ne mai sallar juma'a, mai sallah da gemu ma wataƙila da baƙin goshi, amma ya baka me? Ya baka estimate na 350. Ka ji ɗaya? POP ne za a yi maka. Ka kira ka ce ga ɗan uwanka ne zo ku yi mana, nawa za ka yi min shi? Ka sa a yi min aiki mai kyau. Sai ya zo ya baka quotation ɗin naira miliyan 1,850,000. Sai ka je ka kira wani ba musulmi ba, shi kuma ya baka quotation ɗin naira miliyan 1,157. Duba bambanci. Sannan kuma baka da garanti, shi wannan watakila musulmin idan ya zo kafin a gama aikin yaransa duk sai sun sassace mai kayan. Shi ko wancan fa ka gwada shi kaga bai ba. Kaga a nan gurin a dole dole ba yanda za ka yi, dole ka je ka ɗauki wanda ba musulmi ba ka sa ya maka. Sebin ɗin naira 700,000 wasa ce?
Ba wasa ba ce. Sannan kuma kaga baka taimaki musulmin ya faɗa halaka ba, don in ka bashi aikin a haka, to kana ganin ka taimaka mai a duniyance, amma kuma ka kashe shi a lahirar, saboda ka masa hanyar da zai shiga wuta. Maganar ba ta da daɗi, amma haka za ku yi haƙuri ku karɓe ta. Adalci shine mu tsaya akan gaskiya. Ko ɗanka ne yake cutanka, ai dole ka kautar da shi ka kawo wani, ko ba ka ba ne? Ɗanka ne na cikinka, amma gafiya ne, ɓera ne, jidon bala'i ne da shi. Ya za ka ɗauke shi ka ɗora shi akan dukiyarka ta amana? Za ka yi? Ba zai yi ba. Sai ka je ka ɗauko ɗan ƙanwarka ko ɗan yarka ko ɗan maƙota ko wani yaro da yake yawan gaishe ka, mai ladabi da biyayya a unguwa, ka ɗora shi akan harkar naira miliyan 1000 ma ya je ta yi. Wancan yaron fa ka ce kai ka ci gaba da zuwa makaranta, ka dage da karatu, in na mutu ka ci gado, ka zo ka yi kasuwar. To ai ɓarawo ne. Wannan shine abin da yake faruwa. Ka ga mace tana ta faɗa da mai gidanta, ai aikin banza, ya zo ya ɗauki bare ya sa su a kasuwa, 'ya'yan nasa an hana su zuwa kasuwa. To ya gwada kuma ya ga 'ya'yan nasa gafiyoyi ne, jido tun a gida ma 'yan ajiye ajiye. Aka kawo kukan wani yaro, wai ya je ya shiga ɗakin babansa, wai ya ɗebi daloli, an lissafa dalolin nan sun fi miliyan 70 da wani abu. Ya rasa ya zai da shi. Na ce to shi wa ya kai shi na ajiye wannan kuɗin a gida? Me ya kai shi? Ya aka yi ka bari har yaron ka iya ɗaukan makullin da za ka ajiye wannan? Ai ba a yi a yanzu. In ko za ka yi, ka tona rami, ka zuba su a rami, ka sa su a ƙarƙashin gadonka. Duk da za ka zuba sai ka ture gadon. In ka ture gadon gi, sai ka buɗe, sai ka zuba da marfin caka da kwaɗo wanda yake ba da makullin, ba mai makullin in ba kai ba, sai ka rinka zuba su. Amma ɗan wannan zamanin zai ce rabansa zai ci. Allah ya mana afuwa. Wani an kawo kukansa, matansa sun ce wallahi ko shimfiɗar gado baya bari a gyara masa, banɗakinsa baya bari a yi wanke masa, kaza ɗinsa baya bari a kaza. Ya aka yi? Ashe ba aminci ne. Wata rana ya yi ajiya, ya zo ya nemi takardun wasu filayensa da kamfanoninsa, ya nema ya rasa. Eh, wata manyan mutane ne. Wata ran ya zuba wasu rafa na dala-dala haka, rafofi na dala-dala ya zuba su, tunda ɗakinsa ne ba sai ya irga ba, kawai sai ya ga suna raguwa, kuma ba mai shiga sai hajiya. To kaga hajiya ko shekara nawa aka yi da yata, ai dole a taka mata birki. Da haka daga nan in hajiya ta zo sai ya yi ƙararrawa kir in yana buƙatar ta. In ya gama harka ya ɓoɓɓoye komai nasa, sai ya kira ta. Duk abin da za su yi a gabansa ne, kuma yana da lokaci, yana ba da 'yan mintuna. In an gama ce to hajiya mu kwan lafiya. Wani abin yana damunta, shine hajiya ta kai ƙara cewa ga abin da mai gidanta yake mata, amma bata faɗi laifinta ba. Jido suke yi, suna ɗauka ne. Ba wanda zai dai ɗauko wata mace wai da zo tana yashe shi yana ƙyale ta, ba zai yiwu ba. Ko ɗan albashin 27,000 ne ya ga tana zara, wallahi ba zai ƙyale ta ba. Ku gyara halinku musulmi, mu zama musulmin ƙwarai a duk inda muke. In ka zama mutumin kirki za ka ci amfani da moriyar mutane da yawa, amma in ka bari ka zama mutumin banza, to alherai da yawa za su kubuce maka. Ina gaya maka, ɗan wannan zamani, mutanen wannan zamani, ko ɗansa na cikinsa ne, matuƙar ya gane cutarsa yake, wallahi nesa yake da shi. Wannan shine gaskiyar magana. To haka kuma in ka yadda da mutum ko da ba musulmi ba ne akan wata mu'amala ka, za ka iya kiransa ya maka. Gashi nan annabi ya ɗauki wannan Ibn Urayqat al-Laisi ya nuna masa hanya. Me yasa? Saboda yana da garantin ba zai cutar da shi, amma arne ne. A cikin arnan ma ba kowa ba ne ba ai yake da muguntar. Wani kawai ka biya shi ya maka aiki, ba ruwansa kawai, ba ruwansa. Amma wani yana arnan amma yana da aƙida arnantakan, za a iya haɗa baki da shi ya cuce ka. To kaga in ka gane wannan ba za ka kira shi kusa da kai ba. Da haka wannan mutumin annabi ya yarda da shi, Abubakar ya yarda da shi, sun san ba zai ha'ince su ba. Shi yasa suka ce wa aminahu ala zalika, sun amintu da shi akan wannan aikin. Duba matsayi irin na annabi, duba daraja irin na annabi, neman sa ake za a kashe shi, amma ka duba wani ƙarfin mulkin Allah da sarauta, su masu neman sa su kashe shi, sai ya zamanto da ɗan addinin su da ɗan aƙidar su, shine kuma yayi hanya ya fitar da annabin ya bar garin. Ai malam, in Allah ya so ya taimake ka ta ko ina sai ya maka taimako. A cikin maƙiyan naka sai Allah ya fidda masoyinka. A cikin maƙiyan da su za a yi mitin da komai, Za a yi kaza, za a yi kaza, sai an yi kaza, kuma wani ne a ciki zai taimake ka kuma, saboda Allah ya baka kulawarsa. Shi yasa ka samu kulawar Allah ta fi kulawar ɗan adam. Allah ka kula da mu. Wa aminahu ala dhalik wa sallama ilaihi rahilatayhima. Bayan wannan suka ɗauki ababen hawansu guda biyu, da na Abubakar da na Umar da na Usman da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka miƙa wannan Ibn Urayqitul Laisi, suka ce ga abin hawan mu, ka tafi da su. Ka duba fa, bayan sun ɗauke shi ya nuna musu hanya, suka yadda da shi, ya zama shi ne yake tare da su. Ha, kaga dole maganganun da za su yi a hanya dole iya ji. Sannan kuma abin hawan nasu ma ba sa tsoron ko ya je zuba abin hawan guba, ba sa tsoron ko ya je illata abin hawan, suka ɗauka suka bashi. Malam, ka rabu da yadda. Idan mutum ya yadda da kai zai maka abin da baka tsammani wallahi. Malam, wasu Allah ya hore musu wasu mutane, zaka ga ana a rayuwa zaka ji an ce wane yana da wahalan sha'ani, sai ka ji amma fa wane kuma nasa ne, wane ya san kansa. Wallahi nake gaya muku, akwai wanda za ga yana da wahalan sha'ani, amma kuma wallahi malam akwai wanda shi kuma na hannun damansa ne. Dan me? Ya yadda da shi, ba zai ci amanarsa ba. Ka zama mutumin kirki a yadda da kai, baka cin amana, ka samu alheri a rayuwarka. Amma kai matuƙar ka zama maha'inci, mayaudari, maciyin amana, wane ya yadda da kai ya jawo ka kusa da shi, sai ya fahimci ana wata kus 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 da kai, bayan yaddanka da yi, to ka kashe kanka. Akwai wanda zai ja ma layi baka san ya ja maka layi ba, kawai sai dai ka ga al'amura sun canja kawai. Kayi kayi kuma ka nemi kansa ka gagara, saboda ya ji kiris ai da kai ake kaza. Shi yasa in ka so mutum kana yin sa, to kawai ka yi shi 100 bisa 100, 1000 bisa 1000 kawai. Ka ce in dai wane ne akan wane ne akan gaskiya, to ina tare da shi. Magana a zo a haɗa baki da ni a cuci wane, ko in ji za a zalunci wane kuma in zuba ido, ko in ba da gudunmuwata, ko kuma ne shiru na ƙyale ban taimaki wane ba, to bata mata so ba. Kawai kar ma a yi harkar a gabana, in dai akan wane ne, to wallahi azimu ba zan ƙyale ba. Wannan shine masoyi na gaske. Akwai wanda za ga yana tare da kai, kuna mu'amala da shi, yana tare da kai, amma wallahi za a zo ana kulla maka tuggu, ba zai gaya maka ba kuma ba zai magana ba. Sai abin ya faru sai shi, ai na sani, ai ina ji suna yi, ni dai ban ce musu komai. Aikin banza, ka sani baka yi wani me kai, to ina soyayya taka? Ai ko kai magana ka ce a'a jama'a wannan ba daidai ba ne, ko kuma ka je ka ce to ya kamata fa a kula, ana kaza ana kaza ana kaza, wannan ba gulma ba ne, taimako ne. Sai bayan an yi abu sai ga mutum ya zo yana abu na wai wani makoci ne, wai barayi sun shiga gidan wani, sai da aka zo da safe sai yana cewa ai duk akan ido na aka yi komai. Ka ji shirme da Allah. Ya ce lokacin da suka tsaya da motarsu, na ga irin motar da suka tsaya, na ji maganganun da suke, ina ido na biyu, ni da mun ba bacci nake yi ba. To Alhaji, idan ka biyu me kai na gudunmawa? Baka buga waya ba, baka hura usul ba, baka yi magana ba, baka dan tashi a barka kai ma ka dan tada kura ba, ba abin da kai Alhaji. Kuma sai bayan an gama illata makocinka an masa komai, zaka zo kana ba da hira ga makota kai, ai dai a gabana aka yi wallahi, duk ni na ji abin da suka yi, kawai dai na zuba ido dai na ƙyale su. Shirme, wauta, da baka faɗa ba, da baka faɗa ba. Yana yaban kansa ma na jarumi ne shi, ai baya ma bacci. To me amfanin jarumtar taka? Allah ya mana afuwa. Wa wa'adahu al-ghara ba'da thalathin, suka yi alkawari da shi za su haɗu da shi a wannan kogo bayan nawa? Bayan kwana 3. Malam dubo ta hikima ta tafiya malam, shi zai raka su fa. Sai suka ce ɗebi abin hawan tafi da su, je ka. Bai tambaye su ya za a yi ba, suka ce kawai za mu haɗu bayan kwana 3, za mu zo mu haɗu da kai a wuri kaza, kawai ka zo ka same mu a wuri kaza, aikinka kawai ka ci ka tafi, me za mu yi yanzu ba ruwanka. Hakan aka yi. Wajaddad quraishun fi talabihima, Qurayshawa suka dage suka yi ta sa ƙoƙari wajen neman annabi da sayyidina Abubakar. Allah sarki. Wa akhadhu ma'ahumul qafa, Qurayshawa da suka zo za su tafi neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar hanya, ka san me suka yi? Suka ce ba dai hanya za su bi ba, to sai suka nemo kafa. In an ce kafa, masu ilimin kiyafa, wato wasu mutane ne da idan mutum ya yi tafiya da kafa ya taka, duk wanda ya taka kafa suna iya gane waye.
Yanzu da mutum 100 za su zo su shimfiɗa ƙafafuwansu, wannan ya taka, wannan ya taka, tunda wuri ne na sahara, za a ga ƙafa. Kuma da talauci ma ba ma takalman malam. Kai da kana tunanin takalmi, ko takalmin babu. To su suna iya ganewa, za su ce wannan kafar ta wane ne. Masu ilimin kiyafa malam, idan mutum 50 suna kwance, a cikinsu akwai uba da ɗa, suna kwance suna lulluɓe gaba ɗaya, idan suka zo suka duba ƙafafuwan nan, to za su ce wannan kafar daga wannan kafar ta fito. Wallahi. Ko kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, za su ce wannan kafar da wannan kafar uwa ɗaya uba ɗaya ne. Akwai mutane malam wanda sun ƙware da wannan. Ba mamaki ai yanzu idan an yi aihuwa, ba akwai test da ake ne DNA ba? Ba za a iya tabbatar maka ɗa naka ne ko ba naka ba ne? Ba mamaki. To su waɗancan da basirarsu suke yi, waɗannan na yanzu ka da kwamfuta suke yi. Ta wani yana magana ya ce Allah sawaƙi, ya ce al'amura sun lalace, yanzu duk abin da muke gaba ɗaya kwamfuta ce take cewa muna da lafiya ko ba mu da lafiya. Ƙarfe ne mara hankali, ƙarfe mara hankali shi za ka je ka zauna a gabansa kai haka, ana ta daddanna ka, ana da kuma ka je ka zauna kana jiran ya baka da zal. Bai da hankali fa, ko yana da hankali? Bai da shi. Amma kuma dole mun yadda wannan mara hankali shi zai ba mu lafiya, ko shi zai ce muna lafiya ko ba mu da lafiya. Ba haka ba ne? Haka ne. Ina so in shaida muku wani abu ne, da babu kwamfutar, da Allah daman ya tanadi basira da kwakwalwar ɗan adam, duk zai iya gane wannan abu. Kuma abin da nake so ku gane, duk lokacin shekarun da aka wuce babu wannan kwamfutocin, da me ake magani? Ba sa yin ciwo? Ba sa cuta? Ina suka samu magunguna? Ina suka gane ciwo kaza, ciwo kaza? Suna iya yi. Amma yanzu bature da ya zo yake so ya mana illa, ya tashe mu daga kan tsari wanda muke na asali na tushe, sai ya lalata tasiri da magana akan maganin gargajiya. Amma wallahi maganin gargajiya gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Ilimi ne mai zaman kansa, karatu ne ake bincike mai zaman kansa. Itatuwan nan da kuke gani duk da suke kewaye da mu, Allah da ikonsa, duk icen da ka gan shi yana tare da mu ya tsiro a cikin mutane ana rayuwa, to akwai maganin cutar da yake yi. Mangwaro, bishiyar mangwaro, kaga Allah da iko, da wahala ka je kasurgumin daji da ba kowa sai namun daji ka ga mangwaro. Ka lura da wannan? Duk inda Allah ya tsiro da bishiyar mangwaro, to sai ga akwai, yana kusa da mutane. Saboda me? Akwai wani magani da wannan bishiyar take yi. Ku tambayi masu maganin gargajiya, magani nawa za su cire a bishiyar mangwaro. Duba gwanda, duba darbejiya. Da wahala a tsakiyar daji can inda ba kowa ka je ka ga darbejiya, amma duba aikin da darbejiya take yi. Duba wannan bishiyar turaren nan wanda ake falwaya da ita, da duk abin za muka ɗauke ta, tana tsirowa a cikin mutane, mun ɗauka falwaya kaɗai take, ashe tana magunguna abubuwa, su typhoid, su zazzaɓin ciwon malaria da sauro nan da waye su wane ne, duk tana yin magani. Duk wani itace da yake tsirowa a cikin mu, wallahi ba icen da bai da amfani. Suna da amfani, suna da magungunansu. To wannan fa aka makalla wani ilimi ne mai zaman kansa, bincike ake a samar da shi. To amma sai aka zo zamani yanzu kwata-kwata an ajiye amfani da siƙa da maganin gargajiya, kwata-kwata an daina yin sa. Har ma suka ake ma, in ma wani likitan kaje kace kana shan maganin gargajiya, sai ce tashi ka bani guri. Amma wallahi a da, da maganin gargajiya mace mai ciki ta sha ta haihu lafiya, ta yi naƙuda, ta yi maganin naƙuda. Da maganin gargajiya aka yi wa yaro yaye, da maganin gargajiya aka yi wa yaro kaciya, da maganin gargajiya aka yi kaza, da maganin gargajiya ta ɗauki ciki, da maganin gargajiya in an je an yi haɗari an karye, da maganin gargajiya ake sa masa magani kuma ya kame. Idan an ƙone, da maganin gargajiya. Har yanzu akwai garin magani baɗi da ya fi na bature ƙarfi, ya fi shi amfani in an ƙone. Dole duk allurar da bature zai ma sai ka koma ka nemi wannan baɗin ka baɗa, sannan ciwon ya warke. Amma an nuna mana bai da amfani, haɗari ne amfani da shi, Mu inganta shi dai, mu nemi masu ilimi su kula da shi. Shi yasa yanzu binciken da ake yi a duniya yanzu, harkar magani, masu maganin gargajiya masu ilimi da suke budewa, wallahi sun fi samun kuɗi, kuma maganin su ya fi tasiri. Yanzu ko a Makka da Madina da kuke gani, ko a Saudiya, akwai masu a ashab kemis ne gaba ɗaya maganin gargajiya ne a ciki. Malam, an gaji da rakiyar maganin baturen nan. Ku yi haƙuri fa, ba cewa ne baya yi ba. Yau ma na sha na baturen. Yau ba cewa ne baya yi ba, amma kuma bai kamata a raba mu da namu na asali ba, dan shi ma ilimi ne. Wannan ɗin ma kuma me ilimi ne. To wannan ɗin kuma ha'inci ma da son zuciya ya shiga ciki, dan an bar wa wasu wadda ba mu ba su suke kula da shi. Galiban bature in ya kawo muku wani maganin da kaga ake buƙatar sa, ake amfani da shi kullum, to wallahi yana da side effects. Misalin hawan jini, maganin hawan jini. Malam, ka duba wani magani da za a ce wai wata cuta da wai ba ta warkewa, wai kullum sai ka sha magani, kullum ba ranar banza. Shi a wajensa wannan mai bada maganin, ko azumin nafila ba za ka yi ba. Kana zuwa za a tambaye ka, kwanan ka nawa ka sha magani ba? Kwana 2, 3, sai hauka da faɗa, me yasa ka daina sha? To kuma kana cikin shan maganin nan kuma yana da wata illa da zai maka. Yana da illa, akwai illoli, akwai side effect. Su likitocin sun sani. Maganin ciwon suga kullum sai ka sha, wai ba a warkewa. Kuma abun mamaki, maimakon a mai da su su ne magungunan suka fi araha, sai aka mai da su suka fi tsada. Yanzu idan kana son maganin ciwon hawan jini mai kyau, to kuɗi za ka zuba masu tsada. Maganin ciwon suga mai kyau, kuɗi ne masu tsada. Saboda me? Sun san cututtuka ne da ya addabi mutane, kuma sai suka yi mai tsari da ba za ka warke ba. Ko ana warkewa? Ba a warkewa. Duk wanda ya kamu sai a ce ya shiga kawai, wai sai dai a sauƙaƙa shi. Kuma annabi ya ce babu wata cuta face akwai maganinta, sai dai in ba ku sani ba. Amma wallahi malam, masu maganin gargajiya na akwai wanda zai zo ya baka, dora ka akan wani magani, wasu watanni zai baka, in ka kula da abincin ka, kula kaza, zai kashe wannan ciwon gaba ɗaya su a wajen su, kuma yana yi. Ganyayyaki, itatuwa da ke yanzu irin aloe vera ɗin nan, ai an san aloe vera da mata suke shuka shi a gida suna amfani da shi. Ka duba albarka, wallahi da muna yara a banza muke ganin sa, a yi ta shuka shi a gadali da wane ne a waye da sauransu. Sai ka gashi ashe sun sace wannan fasahar ta maganin da ke ciki, sai ga an gyara shi, an kwalanta shi, an sa shi a leda, an mai da shi ruwa, an yi kaza. Yana cikin magungunan suka bala'in tsada, amma gashi nan duk muna da shi a gonakinmu, a danga, a ƙofar gidanka za ka iya shuka wannan bishiyar aloe vera din ta tsiro kuma kai ta amfani da ita. Yana da tasiri. Wato ni abin da nake faɗa shine akwai buƙatar 'yan uwa mu rinka tura samarinmu matasa suna ƙara bincike akan irin waɗannan abubuwa, dan wallahi ba za mu dogara da wannan mu kare akan haka ba. Allah sai aka wayi gari yanzu gashi nan maganin magungunan da ake, wani gama garin mutum sai ya zo ya buga shi a gidansa. A je a haɗa garin masara, a je a yi masa moli, a zuba masa wani ɗan spirit, a sa masa kaza, kawai a fito maka da shi a matsayin kafino ko kapso. Wani ya je ya buɗe kapso zai sha kapso, yana buɗe yana zazzagewa sai ya ga garin masara a ciki, kuma a cikin kwali, kuma is sealed. Wani ya buɗe kafino zai sha shi. Ka san galiban ya ake hambuɗawa ake. Ina baka shawara nan gaba, inda zaka sha maganin da ake hambuɗawa, ya ka duba shi, ka ɗan ɓantara shi, ko da duk za ka sani, ɗan karya shi biyu ka ga me yake ciki. Yana buɗewa yana ƙoƙarin karyawa sai ga ya zama zare. A'a, zare kuma yana zuba mai ruwa malam, sai ga wani yadi ne kawai malam, aka matse shi, aka ɗan zuba masa wani chemical kawai ya haɗu yadi, ba yaji ba, ba yadi tsumma. Shi yasa sai ka sha ƙwaya 300 ba su yi ma magani ba kullum, ha hu kana ta haɓawa baya yi. Saboda akwai waɗanda suke yin su a cikin gidajensu, maƙiyanmu kuma su yi amfani da shi, su yi shi ma su turo mana shi ɓangaren mu, mu ta siya muna sha. Waye yake kula zai sha wani kafso? Amma wallahi na baka shawara ka rinka buɗewa ka gani, wata ran za ka ga abun mamaki. Duka in maƙiya suka so su illata ka, ba abin da ba su yi ma ba. Amma kuma maganinmu da muka zauna muka ƙi mu yi amfani da ilimin da Allah ya bamu. Yanzu barin baku misali, wasu bayin Allah suka zo, wasu likitoci ne daga Abuja aka turo su, suna bi da za ku suna tafi masa, sun zo nan masallacin ma, sun zo nan masallacin.
Ko an ce za su zo nan gurin, sun bi masallatai, sun je maganin ciwon ido suke sa mutane na ruwa ne. Research suka yi, bincike suka yi. Na ce a ina kai bincike? Ce malam, Jordan na je, na je Jordan, na je Cote d'Ivoire, na je kaza, na yi bincike, mun research, me yake kawo rashin gani, me yake kawo kaza, me yake kawo kaza, wani magani ne da ya dace na gargajiya da za mu haɗa na ruwa a rinka sawa. Muka yi kuma muka yi try, muka yi testing ɗinsa, kuma suka kai wa jami'an lafiya, suka gani, suka tabbatar. Wallahi azimu, a satin nan da ya wuce akwai mutumin da ya kusan shekara 20 baya gani, magani yake sha kullum kullum. A taƙaice ma an ce masa idan ka fa ya mutu, ka haƙura. Ka san malam da ya zo ya zauna, ya zo ya zauna, ya buɗe idon, suka ɗiga mai, suka ɗiga mai, aka ce minti 3. Da ya minti 3 nan ya sha ɗan zafi haka, yana buɗewa, suka ce wanke idan kawai, ba sai ga idan ya fara gani ba. Ko ɗan agajin mu ɗin nan, wannan babba ɗin nan da ya samu matsala da zunna Usman bin Affan, abun mamaki fa, kamar sihiri, bai gani, bai gani, amma wallahi da suka zuba masa ya ɗan sha wahala, ya ɗan ji zafi, wallahi sai ce yanzu ya fara ganin haske. Kuma wallahi malam, research ne, bincike suka yi malam. Ah, shi wancan na baturen ba research aka yi ba? Waye ya ce mu mun yi ba zai ba? Da gangan muka kashe kanmu, ba ma kashe kuɗi mu bayar a yi research din, a yi bincike. Akwai masu maganin gargajiyan da a ƙasan nan wallahi suna da ƙwarewar da gwamnati za ta ɗauke su ba su kuɗi su yi research, za su taimaka wajen kashe cututtuka da yawa. Ko wannan corona, wallahi akwai wani likitan maganin gargajiya da ya ce wallahi malam, a kawo mun mai ciwon, wallahi sai ya warke. Na rantse da Allah, ni da shi muke ga, ya ce kuma an kawo mun. Ya ce na haɗa musu magani na ajiye su, ya ce kuma ni shiga cikinsu nake yi, in sha magani na in shiga. Kuma a nan Jordan ya je ya karatunsa, ya harhaɗa musu magungunan, kuma suka sha suka warke. Ya ce menene? Tari ne fa da haki, mura ce fa, duk an ba an likita duniya ana kaza kaza kaza. Ya ce ku bani ku gani. Ya ce ya yi kuma an ci nasara, amma aka ce a tun da waɗancan ba su yadda wannan magani ba ne naka, ba zai zama magani ba. Haka abin yake. Wannan jama'a duk na baku shi ne a babin shawara, kar ku rena kudurat, dama da Ubangiji ya ba. Kuma duk inda mutum ya samu dama zai amfana na ilimi, ya je ya neme shi, ya je ya karu, musamman samari matasa da Allah ya ba ku lokaci. Ya ce to ku tafi mu je mu haɗu. Qurayshawa suka ta neman su, suka ɗauki wannan mai ilimin kiyafa ɗin, masu gane kafa, takun kafa, hattan tahu ila babil gari. Malam, kuma ka san sun yi ɗin, suka yi ta bin takun kafar su, suna bi, suna bi, suna bi. Wallahi sai da suka je kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sai na Abubakar bata tsaya ko ina ba sai a bakin kogo. Suka ce to duk yanda aka yi daga nan akwai abin da ya faru. Kuma sun nuna musu hanyoyin kafan mutane da yawa a Makka, amma wannan aka ce ta Annabi ce, kaga wannan ta Abubakar ce. Wallahi kuma hakan aka yi, suka je har bakin kogon, fa waqafu alai, suka tsaya tiris. To ya to ina suka shiga? Sun shiga kogo ne? A'a. Dabba suka hau? A'a. To ina kafan dabbar? Hatta sawun dabban suna iya bi. Allah karim. To me ya faru? Wa kan Amir bin Fuhaira yar'a alaihi ma ghanaman li Abi Bakar. Ashe da suka zo shiga suka yi, suka shiga suka buya, ta yanda in ka shiga cikin kogon ba za ka taɓa ganin mutum ba, amma ɓuya suka yi. To akwai wani mutum da ake ce da shi Amir bin Fuhaira, yana kiwon dabbobi wa Sayyidina Abubakar, ma'aikacin Abubakar ne Amir ibn Fuhaira. Wa fil layli yuri wato yurihuha alaihima wa makatha fihi thalathan. Shi wannan da daddare, shi Amir ibn Fuhaira mai yin kiwon dabbobin Abubakar, Abubakar ya ce ka rinka zuwa ka je ka kai mana guzuri da daddare lokacin ba kowa, sun gama yawace a can su da rana, da daddare kai kuma tunda mai kiwon dabbobi ne sai kai kamar ka zo zaka wuce sai ka shigo. Malam, ka duba a lokacin ba waya, ba tangaraho, ba talahon, ba komai, basira kawai suke amfani da ita. Mu ko yanzu nan muna ganin an haɗa mu da wannan, an haɗa mu da sauƙi, ta kashe mana ƙwaƙwalwa. Da babu kalkuleta, da ka ake lissafi, dubu kaza a haɗa dubu kaza, kar kwakwalwar kaza ta baka. Yanzu ko ana lissafin ₦5 a haɗa da ₦13, sai ka ce ba ni kalkuleta. Wallahi yanzu malami a sakandare ko firamare sai ya ce wa yaro duk wanda babansa bai sai mai kalkuleta 300 ba bai shiga aji na ba.
Haba akar makalla, ka koya musu yi da hannu mana, ka rinka yi da kamana. To a hankali a hankali malam suna tashin mu daga kan asali, suna ɗora mu akan iska. Yanzu ranar da ka je za ka lissafa wata miliyan 3,000, miliyan 3,000, ka ji na ce miliyan 3,000, idan baka da abin lissafi sai dai ka haƙura da ita, saboda ka saba duk abin da za ka lissafa sai da me? Sai da calculator. Amma a cikin mutanenmu akwai wanda suke burge ni, shi kuma idan an zo ce akai bari da Allah wani calculator kuma kaza haɗa ka gani kaza zai baka. Yana amfani da memory da Ubangiji ya bashi. Allah ya mana afuwa. Ya je da daddare wa makatha fihi salasan, kwanan su uku, hatta khamadat alaihima naru talabi. Suka zauna kwana uku malam a cikin kogon nan malam, a ciki za su sha, a ciki za su kwanta, a ciki za su faki ido dare sai su fita su kama ruwa su dawo, a ciki suke sallah kwana uku malam. Me yasa suka tsaya? Saboda a tunaninsu idan sun fito suna tafiya, su Ƙuraishawa sun san ranar da suka fita, to za su yi ta sauri su sa a can garin da za su je a tsaro hanya, wasu su taho daga can, wasu kuma su bi baya, dole a yi kicibis a tafi da su. Sai suka yi dabara, suka bari suka yi gaba, sun ɗauka sun tafi, suka zauna, sai da ashe kwanan su uku suna Makkan ma. An ɗauka ai yanzu har sun isa ma, aka daina neman su. Sai da aka gama daina neman su kwana uku, aka ce ai yanzu kan tunda ba a gansu ba an samu matsala, ashe suna Makkan. An gama neman su put sai suka fita lafiya lau, za su tafi a hanya. Shine hatta khamadat alaihima naru talabi, wutar neman su din ta mutu. Thumma ja'ahum ibn Urayqit birrahilatayn fartahala. Kwana uku tana cika, dan alkawari wannan kafirin Ibn Urayqit wanda aka bashi dabbobin, wallahi kwana uku tana yi malam, sai gashi ya koro dabbobi ya zo bakin kogon nan ya tsaya. Ka duba alkawari malam, ka duba alkawari, ba irin ka ba. An gama lissafin komai da kai, biyan ka za a yi ba komai ba, a neme ka sama da ƙasa a rasa. Ina kake? Gani nan kusa da kai ina zuwa. Ashe yana mariri. Wani ma har lissafi ya ce ka ga daidai gindin fal waya ta kaza, ka je mana gurin. Ya ɗauka baya nan, sai waya ce gani a gurin. Ya ce ka dalla ka ƙarisa, na ce ma ka ƙarisa. Da ya bincika ashe yana Kurna Ɗan Asabe. Kunna yar Asabe ko Ɗan Asabe ake cewa? Ba alkawari, ba gaskiya. Ya ce malam karkare na mun hankali, ina gindin gurin nan. Ya ce ka duba, ka duba sosai. Kaga wannan ya mame da kai baka da hankali kawai. Sai da ya share wajen awa guda bai zo ba. Me zai gaya masa? Ba wuce ne, ba abin da ya dame shi ba, fulata ne kawai, bai damu ba, ya karya alkawari bai damu ba, ba abin da ya dame shi. Shikenan gashi nan ya zo ya cika alkawari, ba a biya shi ba fa, amma kaga ya cika alkawari. Shikenan ya kawo musu wato dabbobinsu guda biyu, ya ajiye musu. Shikenan sai ya ce fartahala, suka ɗora sirji suka hau. Wa arjafa Abubakar Amir bin Fuhaira, sai Abubakar sai ya goyi mai kiwonsa ɗin nan Amir ibn Fuhaira, ya ce zo mu tafi da kai. Wasara ad-dalilu amamahuma. Ad-dalilu shine Ibn Urayqit al-Laisi ɗin, wannan kafirin. Sai suka ce kai kuma wuce gaba, tunda kai ka san hanya, ci gaba da tafiya, za mu rinka binka. Wa ainullahi tashabuhuma, kulawar Allah tana tare da su. Wa is'aduhu yanziluhuma, sa'ada da rabotar Ubangiji yana sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yurhiluhuma, kuma yana tafiya tare da su. Walamma ya isa mushrikuna minhuma, yayin da mushrikai suka ɗauki tsammani dangane da kama annabi da kama Abubakar, ja'alu, sai suka ce to ga wata dabara, tunda yanzu har kwana uku ba a kama su ba, to za mu sanya kuɗi. Ja'alu liman ja'a bihima diyata kulli wahidin minhuma, suka ce duk wanda izo da waɗannan mutanen guda biyu, da manzon Allah da Abubakar, to kowane mutum ɗaya yana da diyya, kuɗaɗe masu tarin yawa, kamar ka ce raƙumi 100 za a ba kowane mutum ɗaya. Fajaddan nasu fi talabi, Malam, mutane gaba ɗaya aka ba da sanarwa a kewayen nan na Makka da ina da ina ne duk da ƙauyuka, aka ce a je a kamo Muhammadu da Abubakar ko a rai ko a mace, kuma duk wanda ya kamo su ga wasu maƙudan kuɗi na fitar hankali da zai samu. A lokacin raƙumi kuɗi ne. Malam, mutane marasa sana'a ba sai suka tashi ba, za su yi aiki. Jama'a, ina so ku kula da tarihin hijiran nan dan Allah. Ina so ku ɗauki darasin in Allah ya ce sai kayi fa sai kayi. Ina so fa ku ɗauki darasin duk wanda Allah yake kula da shi fa ba wanda ya isa ya tozarta shi fa. Ku duba rauni fa da annabi yake da shi a wannan lokacin. Guduwa fa suka yi, amma ana neman su ƙasa guda gaba ɗaya, masu kuɗi da masu mulkin gurin gabaki ɗaya, an ce a je a kamo su ko da rai ko a mace ko a raye. Haka aka kama hanya aka ci gaba da tafiya. Fajaddan nasu fi talabi wallahu ghalibun ala amrihi. Ibn al-Qayyim ya ce Allah shine mai galibi akan lamarinsa. Duk wanda ya dame ka, an dame ka, ka rinka wallahu ghalibun ala amrihi, wallahu ghalibun ala amrihi, wallahu ghalibun ala amrihi. Zikiri ne mai kyau, makami ne na abokin gaba. Ka rinka yi kana tunawa a ranka wallahu ghalibun, Allah shine mai rinjaye akan lamarinsa. Ya Allah na riƙe ka, ka bani nasara akan abokanan gaba. Kuma wallahi Allah zai taimake ka. Falamma marru bi hayyi bani Mudlij mus'idina min Qudayd, yayin da suka zo su wucewa ta gari ko unguwar kabilar Bani Mudlij, suna gangarowa daga wato ko sun taho daga Qudayd, sunan gurin da suka taho. Basura bihim rajulun min alhayy, kwatsam wallahi sun zo wannan ƙauyen. Ashe an kai labari a ƙauyen nan cewa duk wanda i gansu ya riƙe su ko ya ba da labari ga diya. Kawai sai wani mutum guda sai ya gansu kawai. To ɓuya ya samu matsala kenan. Kawai sai wani ya gansu. Faƙala lil qaumi, sai ya ce wa mutanen garin, laqad ra'aytu anifan bisahili aswidatan ma uraha illa Muhammadan wa ashabahu. Yace jama'a, a hanyan can wajen bakin ruwa ni fa na ga wasu mutane fa suna tafiya, na ga wani duhu duhu, na ga an gitta an wuce, kuma ni ina ganin gaskiya Muhammad ne da shi da mutanensa. Jama'a suna dab da gurin nan, mu neme su mu samu kuɗi. La ilaha illallah. Fa fatina Suraqa. Suraqa yana jin zancen mai dabara ne Suraqa, sai ya faɗaka ya ce a ok su ne ko mana, sai sa a ransa su ɗin ne. Ya faɗaka fa'ara da an ya kuna lahu zafru khassa, sai yayi niyyar shi zai ci wannan kuɗi shi kadai. Yanzu ka ga munafurci da munafurci ko munafurci dodo ne wanda zai ci wani kenan. Sai shi kuma ya ƙoƙari ya nuna wa mutane gari da wannan wanda ya magana, a ba Muhammadu ba ne ba, zai bugar da su a haka, shi kuma sai ya tafi neman su. Ashe bari ka ga abin da zai faru. A'a, wa qad sabaqa lahu min az-zafari ma lam yakun fi hisabihi. Ayya, bai sani ba, ashe wasu sun riga shi samun rabautar samun kyautar ma, wanda shi baya cikin lissafinsa, bai sani ba. Kawai sai ya ce kai jama'a, ba su ba ne. Ya batar da su, ya ce bal huma fulanun wa fulan, kai wane da wane ne, ni na gansu na san su, ba su ba ne, wane ne. Kawai sai ya yanko sunan wasu kawai ya faɗa. Ya ce kharaja fi talabi hajatin lahuma, sun fita ne don biyan buƙatar su na dan adam kawai, ba Muhammadu ba ne wannan, ina ba Muhammadu ba ne, ba shi ba ne. Ashe so yake yi ya sa mutanen gari su zauna kar su fita nema su samu kuɗin, shi ya cinye kuɗin. Bari ku ga ashe hanya zai hau. Sun ma makasa kalilan, sai da ya zubar da su ya canja musu tunani. Kawai sai me, sai dan jira kaɗan, kawai sai ya hau tunaninsa. Daga nan nake so ku gane wani abu. Duk lokacin da ake wata harka, ana wani abu mai muhimmanci, sai wani ya zo ya jefo wani abu ya ce kai jama'a kaza ne dai, karfa ku yadda da wuri. Allah kuwa in ana ganin girman sa ce eh a ba komai, a ci gaba da bincike. Kwarai kuwa za a iya turo wani ya zo ya muku wata illa. Ɗan sandan haya ne, sojan haya ne. In kuna kan ganiyar abun ku ci gaba da yi, sai kun samu yaƙini. Kar a tashe ku daga yaƙini a ɗora ku akan shakka. Wannan kuma wani karatu ne mai faɗi, mai hankali sai ya gane.
Ko mu gane ba? Ka nutsu. Aka zo kana da wani abu a gaban ka, kawai wani ya zo minti ɗaya ya zo ya tashe ka daga manufarka, kar ka yadda. Ka ce mun gode, ya tafi, ku ce jama'a mu ci gaba da aiki, kun ji. Sun makama fa dakhala khiba'ahu. Ka duba wannan mutumin, ashe shiryawa yi wannan tun da fa. Kawai sai ya shiga ɗakinsa, ya shiga bukkarsa. Wa qala li khadimi, sai ya ce mai masa hidima, ukhruj bil farasi, kai maza maza fitan mun da doki na, za mu samu kuɗi yau. Min wara'i al khiba, fitan mun da doki na ba ta ƙofar gida inda na saba ba, ta bayan gida, ka ɗora mun sirdinsa. Wa mau'iduka wara al akmati, mu haɗu da kai bayan wancan dutsen, fita da shi ta bayan gida. Ka duba wani dabara fa ta Suraka, kar ma ya fita da dokinsa mutanen gari su ya ka mun faga ya fita. Ka san me sai ya ce wa mai masa hidima, fidda dokin nan kaman za ka kai shi cin ciyawa ne ko kiwo, kuma ta bayan gida, kuma kar mu haɗu da kai sai bayan wancan dutsen. Ya nuna mai wani akma, ya ce can za mu je mu haɗu, ka je ka bani. Shi ma bai gaya mai me zai ba, kai mun shi can kawai. Ka ji yadda ake yi. Amin, Allah biya ka. Wallahi malam musulmi ya kamata mai zama mai basira. Allah da ya ba mu musulunci ba abin da bai mana ba, kuma kwakwalwar mu bani muka yi a banza aka kashe mana ita. Wallahi malam, a rinka amfani da ƙwaƙwalwa, a rinka amfani da basira. Wallahi malam, ni ɗin an taɓa mana, kai malam Ikirma kana nan, an taɓa mana abu muka kasa gane wani abun tsafi ne ko mene aka yi. Wani mai wani wai wani abu shi bioglass. Wallahi malam, mutum ne malam aka zo muka ɗaga shi. Ni ɗin nan fa na ce yau ni ko sihirce ne aka kome. Mutum ne fa muka sa, yayi muka yi ne malam, da yatsan nan fa, wannan ɗan yatsa fa, wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, wancan ya riƙe, kawai sai muka ɗage mutum cat, kuma ya ɗagu, kuma mai nauyi. Na gama duk salatai na da addu'a da zikirin da wallahi sai da muka ɗaga mutumin da. Logic ne, wani tunani ne ake amfani da shi, wata dabaru ne ake yi. Muna da basira, muna da ƙwaƙwalwa, ba ma amfani ne da ita. Yanzu misali, Bature ya yi kwamfuta ko? Bature ya yi kaza, ya yi kaza. Wallahi malam, a garin nan akwai wanda wallahi duk motar da ka kai masa wallahi sai ya tashe ta. Bahaushe ne baki, ko Lagos bai taba zuwa ba. Suna nan. Waye je Japan ya yi kwas ɗin gyaran waya? Malam ya ilahi, yaran na aina suka koyi gyaran waya? Amma duk wata waya mai tsada da ka sani ka kai musu ita, wallahi in dai tana ɓaruwa za su ɓare ta, kuma sai sun gyara ta. Ga wani nan.